Allahu Akbar. Masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su akan rasuwar marigayi wato El Mu'az Birniwa, jim kaɗan dai bayan da aka yi jana'izarsa da kuma a gurin zaman makoki, da irin yadda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akan marigayin wato El Mu'az. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Elmas mutumin kirki ne wanda duk inda yake da ka gan shi faran-faran yake da mutane, ba shi da abokin faɗa mutum ɗaya wanda za ka nuna ka ce wannan abokin faɗansa ne. Sunana Nura M Inuwa.
To ga shi ka halarci wannan jana'izar, wani halayen shi za ka tuna da su da zamantakewar da kuke da kuma addu'ar fata da da za ka mashi na samun rahama a gobe kiyama?
To, da farko ana roƙa masa rahamar Ubangiji, Allah Ubangiji ya ji kansa ya rahamshe shi, kuma halinsa na gari ya bi shi, domin a mu'amalar mu da shi ya abin da mutane suka ji kuma suke gani a bayyane ya tabbatar da cewa Elmas mutumin kirki ne wanda duk inda yake da ka gan shi faran-faran yake da mutane, ba shi da abokin faɗa mutum ɗaya wanda za ka nuna ka ce wannan abokin faɗansa ne, ba shi da wannan. Kuma mutum ne mai son ci gaban mutane. Da wannan muke amfani da wannan muke roƙa masa rahamar Ubangiji, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, kuma muna roƙa masa addu'a wurin mutane da su taya mu da yi masa addu'a, Allah ya yafe masa dukkanin zunubansa. Amin suma amin.
Sai na ce mishi, kai me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa? Sai ya ce ai ni na ƙasa ne. Ya ce min ai ni na ƙasa ne. Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba.
Zance na da shi da ƙarshe shi ne na gan shi na mishi addu'a. Na ce ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka. Ya juyo ya kalle ni ya dariya. Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai na wasu.
To waɗannan iyayen mata da kuka suna kuka suna bayyana yadda suka rabu ne da marigayi El Mu'az. Ta farko wadda ta fara magana ita mahaifiyar shi ce, kuma ita ɗayar abokiyar zaman mahaifiyar ne. Sun bayyana yadda yake kyautata musu da kuma alhininsu da suka nuna da kuma yi mai addu'a samun fatan rahama.
Amma sai a mashi addu'a da kuma wasu halayen shi da ba za a manta da su ba wanda mutane za su gani su mashi addu'a.
Akwai waɗanda za su yi bayani da yawa, ni ba abin da zan iya cewa, don abin da yake mun ba zan iya kimanta shi ba. Ba zan iya kimantawa ba gaskiya.
Amma mama, wani abu ne kuka yi da shi na ƙarshe wanda ya barki?
Ni abin da muka yi da shi na ƙarshe kawai dai da ya zo ana jibi ne zai rasu, ya zo da wasu 'yan ma'aikatan banki suka zo su biyu, su uku, ya kwaso su ya ce wa'annan ƙannena ne, Hajiya sun ce za su zo su gaishe ki. Sai na ce to na gode. Da suka zo, da ya zo sai ya zauna a ƙasa. Sai na ce mishi, kai me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa? Sai ya ce ai ni na ƙasa ne. Ya ce min ai ni na ƙasa ne. Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba. Wallahi shi ne na ƙarshe, ƙarshen gani na da shi kenan. Ƙarshen gani na da shi kenan. Sai dai kawai aka kawo min gawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Salamatu. Wasu ɗaya ne. Ta daɗe da amana, ta riƙe da amana. Tun da mahaifinsu ya fita yake riƙe da ni. Har ai kwanan ya zo ya tafi ya bari. Zance na da shi da ƙarshe shi ne na gan shi na mishi addu'a. Na ce ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka. Ya juyo ya kalle ni ya dariya.
Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai ranar Asabar.
Kamar an ga kina kuka, wani abu ne kike tunawa da shi na halayen shi masu kyau wanda har ya saka ki kuka kuma za ki ci gaba da mishi addu'a?
Ma'azu ya ci da ni, ya sha da ni, ya riƙe min ‘ya'ya na marayu guda huɗu, ya aure min da ‘ya'yata, ya mai da ni uwarsa, wanda ba zan taɓa mantawa ba har abada. Komai na gaya masa zai ji kamar ni na haife shi. Muna da kyakkyawar alaƙa da shi, Allah ya yafe mishi. Allah ya sa can tafi nan, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Ya san ni uwarsa ce. Kullum yana min biyayya da abu da na gaya Ma'azu sai dai Allah in bai ba shi ikon yayi ba zai yi ko ni ko ƴan uwansa insha Allah. Allah ya yafe mishi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya sa Allah ya ba shi kyakkyawan masauki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo ɗaukinsa, Allah ya kawo ɗaukinsa. Ba za mu bi taɓa kamar shi ba har abada. Babban bango wallahi ya faɗa a gidan nan. Ku taya mu da addu'ar zumunci. Zumunci ya faɗi, zumunci ya faɗi, ya rage mana wani albarka.
A mishi addu'a. Shi ne nan.
Ma'azu shi ya gina min gida, ya kai ni Ƙuru, yake ba ni abincin da zan ci. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Allah ya gina mishi gida cikin aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya sa mu zuri'ar shi albarka.
Wannan mama da take kuka suruka ce ga marigayi El Mu'az, sunan 'yar shi Fatima. To ita wannan da kuke gani tana kukan nan ita ce El Mu'az ɗin ya mai da sunan wato babbar 'yar shi Fatima. Ta bayyana irin alherin da yake mata da wasu daga cikin 'yan uwan mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi, ga yadda muka zanta da su.
Sunan ki?
Fatima Abdullahi.
To ya kuke da marigayi?
Sirikina ne, uwar gidan shi ni na haife ta.
To wani halayen shi zaki bayyana mana da kuma addu'ar da zaki?
Ai Ma'azu ba abin da zan ce mishi. Ma'azu ya haifi cikin uwan shi da uban shi. Ma'azu ɗa ne mai tausayi, mai imani, mai sanin ya kamata, mai tausayin talakawa, tausayin mutane. Allah ya ƙara mishi hasken kabari. Allah ya ƙara mishi hasken kabari. Ma'azu ya dace da mutuwa, ya yi sa'a da mutuwa. Ubangiji Allah ya gina mishi gida cikin aljanna firdausi. Ma'azu shi ya gina min gida, ya kai ni Ƙuru, yake ba ni abincin da zan ci. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Allah ya gina mishi gida cikin aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya sa mu zuri'ar shi albarka. Allah ya ɗaukaka su a faɗin duniya. Allah ya hana musu talauci da wahalan duniya. Allah ya shiryar da su, ya natsar da su natsuwa irin na addinin musulunci. Allah ya ba su ilimi mai albarka. Ubangiji Allah ya haɗa su da masoyansu, ya ba su masu taimaka musu. Allah ya sa musu albarka. A gode.
To wani halayya nashi zaki iya tunawa da su wanda ba za a manta da su ba?
Alhamdulillah, ba abin da zan ce da wannan yaro. Wannan ni aka ba da shi shine duk shine gata na. Ya zan yi dare ne shine gata na. Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta kwanciya, Allah sa ya huta. Ubangiji Allah ba mu guzurantar da shi na alheri. Allah ya ji kansa.
Kamar za ki iya tuna wace haɗuwa kuka yi da shi ta ƙarshe kuma me kuka tattauna?
Wannan aure da aka yi na gidan ƙanan uban da muka zo mun gaisa sosai, ya ce zai sake komawa da magana za mu zanta. To Allah bai kai shi ba, har na kama hanya na koma garinmu ƙasar Haɗeja. Binniwa, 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 Binniwa ce garinmu.
A mashi addu'a. Addu'a.
A to Allah ji kansa, Allah kyauta kwanciya, Allah sa ya huta, Allah sa fiddo aljanna makomiya a gare shi, Allah ba mu guzantar da shi na alheri domin darajar Qur'ani. Allah sa mutuwa hutu ce, ba abin da zan ce da shi sai Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta kwanciya, Allah ba mu haƙurintar da shi na alheri. Sannu, na gode. Madalla.
Sunana Mama Ladi Birniwa.
To ya kuke da marigayi?
Ma'azu ƙanina ne a cikin 'yan uwa a yayu dunni ce babba a mata. Ma'azu yaro ne mai biyayya. Ma'azu yana mana abin alkhairin da ba za mu taɓa manta ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mana canji na alkhairi. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Ubangiji Allah ya wa zuri'arsa albarka. Ma'azu ƙarshen rabuwar mu da shi ya je inda nake, ya kalle na kalle shi zai fita, mun yi sallama, ya ce hajiya da wata magana, ni ce Ma'azu ka daina daɗewa, ya ce Allah ya da ba za a daɗe ba. Na ce to Allah ya sada mu da alkhairi, kuma a ran da zai mutu ma sai da muka yi waya da shi. To Ubangiji Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka masa, Allah ya haskaka masa. Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya saka. To masha Allah.
To ku dai ci gaba da bibiyan mu, za mu ta kawo muku abubuwan da ke wakana a inda aka yi zaman makokin marigayi El Mu'az. Allah ya ji kanshi da rahama.
Wayannan dai su ne kaɗan kenan daga cikin irin shaidu da kuma irin yadda dubannin al'umma ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan marigayi wato El Mu'az Birnuwa, wanda dai Allah ya yi wa rasuwa jim kaɗan dai bayan da ya yanke jiki ya faɗi a daidai lokacin da suke buga wasan murnar auren mawaƙi wato Auta Waziri, wanda shi ma dai sananne ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda gudanar a can jihar ta Kaduna, wanda a nan ne dai yanke jiki ya faɗi, inda dai nan take aka ɗauke shi aka garzaya da shi zuwa asibiti. Daga bisani kuma likitoci suka tabbatar da cewa fa El Mu'az Birnuwa dai gagarinku wato wanda ya fi mu sansa Allahu subhanahu wata'ala ya karɓi abinsa. Inda ne nan take ne dai dubbannin al'umma suka ci gaba da yin addu'o'in samun rahamar Ubangiji da kuma Allah ya ji kansa da Allah ya gafarta masa. Tabbas dai El Mu'az Birnuwa ya samu kyakkyawan shaidu, ya samu kyakkyawan shaida daga al'umma. Hakan ne ya sa muke roƙon Allahu subhanahu wata'ala da Allah ya gafarta masa, da Allah ya ji kansa, da Allah ya saka kabarinsa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Tabbas dai mutuwar El Mu'az ya ƙara gigita al'umma. A masana'antar Kannywood dai za mu ce akwai Nura Mustapha Waye, waɗanda dai suka yi mutuwa irin na El Mu'az. Haka kuma zalika dai akwai Darakta Aminu S. Bono da kuma wato Mama Daso, dukansu dai an zauna da su, an yi rayu, an ƙune da su, kawai an waye gari, aka waye gari babu su. Domin shi ma Nura Mustapha Waye, wanda darakta ne a shirya fina-finai na Izzar So mai dogon zango, wanda shi ma dai an zauna da shi an yi hira har zuwa dare sosai, kawai da safe aka tashi da maganar mutuwar tasa. Haka zalika dai shi ma Aminu S. Bono, shi ma dai an zauna da shi, an yi mu'amala, an yi abubuwa da dama, shi ma aka waye gari babu shi. Haka zalika ita ma Mama Daso ta gama shirye-shirye, har ta yi shirye-shiryen za gudanar da aikin sallah, ita ma dai a sai Allah ya kaddara ba za ta ga sallah ba. Haka zalika dai gashi nan shi ma dai El Mu'az Birnuwa, wanda shi ma dai ya gama shirin zuwa gurin ɗaurin auren wato mawaƙi Auta Waziri, a sai Allah ya riga da ya rubuta akan cewa ai ba za ma a tashi a filin wasan kalau ba, a sai dai shine ma zai salon tashi daga wannan gurin wasar, wanda daga nan ne dai aka ɗauke shi aka garzaya da shi zuwa asibiti bayan da ya yanke jiki ya faɗi. Inda dubbannin al'umma daidai suka yi tururuwa zuwa gurin jana'izansa, kama dai daga manya-manya da kuma wasu 'yan siyasar ƙasar, tare kuma da wasu dubanni daga cikin mutanensa na masana'antar shirya fina-finan Kannywood, inda da dama suka tofa albarkacin bakinsu tare kuma da yin fatan alkhairi da kuma masa addu'ar Allah sa ya samu ramar Ubangiji. Wanda dai mutuwan El Mu'az Birnuwa hakan dai ba ƙaramin darasi ba ne ga masu fahimta. Kai ko da kuwa baka fahimta, to fa tabbas kamata ya mutum a duk halin da yake ciki ya dinga sanyawa a cikin ransa cewa tabbas mutuwa tana tare da mutane, kuma kazalika mutuwa ba ta jira. Idan fa lokaci yayi, mutum ko yana so ko baya so, dole dole watan wata rana za a waye gari babu shi. Musamman ma dai kamar yadda irin yadda 'yan TikTok su ma dai da dama suke nuna alhini akan mutuwar marigayi El Mu'az Birnuwa da kuma yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Sai dai kuma duk da ana wannan alhinin, hakan ne ya sa wato fitaccen mawaƙi Auta Waziri ya dakatar da shagulgulan bikinsa da aka shirya sakamakon rashin da aka yi na ɗaya daga cikin mawaƙa kuma kazalika ɗaya daga cikin furodusa mai shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, wanda kawai iya ɗaurin aure aka yi sai kuma gudanar da taro na liyafar cin abinci. Daga bisani kuma aka yi ta'aziyya tare da yin addu'o'i da Allah ya ji kan El Mu'az, wanda mutane da dama dai suka ji daɗi akan irin abin da mawaƙi Auta Waziri ya yi Dama an riga da an ce kana naka ne Allah na tashi. Auta Waziri bai taɓa tunani akan cewa bikinsa ba zai gudanar da shagulgula ba, kuma kazalika ba za a yi dina ba. Amma kuma sakamakon wannan rashi da aka yi, hakan ne ya sa Auta Waziri ya bayyana tare da shelantawa akan cewa ya haƙura da duk wasu shagulgula da kuma duk wasu dina da kaɗe-kaɗe da raye-raye da za a yi sakamakon rashin El Mu'az Birnuwa, wanda kawai iya ɗaurin aure aka yi, sannan kuma aka je aka yi liyafa, aka ci abinci, aka sanya wa ango albarka da amarya, sannan kuma aka yi addu'a da Allah ya ji kan El Mu'az Birnuwa. Sai dai kuma an mu koma gefen ɓangaren TikTok, inda har yanzu dai ake ci gaba da yin cece kuce, musamman ma dai akan wayar kirar iPhone 16 da Murja Ibrahim Kunya ta saya. Har yanzu dai ba a kammala yayin wayar kamfanin Apple da ta fito kwanan nan, wato iPhone 16, a masana'antar nishaɗi ta Arewa ba. Jarumai da mawaƙan Kannywood da kuma fitattun jaruman TikTok na arewacin ƙasar na ci gaba da baje kolin iPhone 16 da suka saya, inda wasu da dama suka fara cewa duk wanda ganta da iPhone da GLK sa ce ta je Abuja ne ta karɓo, inda mutane da dama suke ƙara kira ga al'umma da akan cewa su guje yi wa mutane ƙazafi, ko da ku hakan ne kamata ya kowa ya dinga sanin hanyoyin da ya dace ya bi domin gina lahirarsa, saboda abin da zai je ya dawo. Sannan su ma matan da suke zuwa Abuja suna karɓo GLK da kuma iPhone 16, idan ba ta hanya mai kyau suke karɓowa ba, kamata a dinga musu addu'ar da Allah ya shirye su. Sai dai ita ma fitacciyar jarumar TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, ta saki bidiyo a shafinta inda ta nuna lokacin da ta ɓare iPhone 16 ɗinta a cikin kwali, da ta bayyana kan cewa lokaci yayi, ita ma dai Allah ya sa ta mallaki nata iPhone 16 ɗin. Sai dai har yanzu dai ana ta cece kuce ne dai akan mataye da suke mallakan wannan waya ta iPhone 16 a kafafen sada zumunta, inda da dama dai ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, wasu kuma ke ci gaba da faɗan maganganu, wasu kuma ke ci gaba da faɗan maganganu da ba su dace ba. Tabbas dai mutuwar shahararren mawaƙi wato El Mu'az Birnuwa, hakan ya sa mutane da dama sun natsu, inda masana'antar shirya fina-finan ta faɗa cikin tashin hankali bayan samun labarin rasuwar fitaccen mawaƙi wato El Mu'az. El Mu'az ya shafa shekaru da dama a masana'antar nishaɗi ta Arewa, inda ya fi ƙwarewa a fannin waƙoƙin siyasa, soyayya da kuma zamantakewar yau da kullum. Shahararren jarumin Hausan Abdul M Sharif ne ya sanar da rasuwar El Mu'az Birnuwa a shafinsa na Instagram, kamar yadda ya bayyana kan cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya wa El Mu'az Birnuwa rasuwa, Allah ka ji kan wannan bawa naka ya yi ya Qayyim, ka sa aljanna ce makomarsa, amin. Mutane da dama ne dai suka ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyarsu da kuma ƙara da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kansa da kuma Allah ya gafarta masa. Haka zalika dai in ba ku manta ba, a baya dai ita ma dai wato fitaccen jaruman shirya fina-finai wato Ruki, wadda ya kira da suna Ta'alim, ita ma dai Allah ya yi wa mahaifiyar ta rasuwa. Masana'antar shirya fina-finai wasu da aka fi sani da Kano ta sake fadawa cikin jimami yayin da mahaifiyar jaruma Rukayya Ahmad Aliyu ta rasu. Masu kallon fina-finai wasu da waƙoƙi sun fi sanin Rukayya Ahmad Aliyu da suna Ruki Alim. Ita ma dai Allah ya yi wa mahaifiyar tata rasuwa. Kamar yadda Bashir Abubakar Mai Shadda ya fitar da sanarwar rasuwar mahaifiyar Ruki Alim a shafinsa na Instagram a ranar Talata da ya gabata. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan ana samun rasuwa. Ina roƙon Allah da Allah ya ji kan waɗanda suka riƙa mu gidan gaskiya, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ya sa mu cika da imani.